Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Kama mi.
Yi mana. Mu da muke nema?
‘Ya'ya huɗu.
A'a, ai ni ban ce maka ta zo da 'ya'ya huɗu ba, wa'anda dai take shara ai wa'ancan biyu suna gidan ubansu. Ba dan ma sun hana ba. Dama na zo in ce maka kawai a je ka je ka ga juna, a je a ɗaura aure ta tare da 'ya'yanta. Wani irin kai yanzu idan ta zo nan gidan tana shayar da su yaran aka yaye su, sai ka ga cikin hukuncin Ubangiji albarkacin wa'annan yaran kai ma Allah ya baka naka. Ai shi muke nema Sule.
Wayo, Lela, Lela, wayo. Kashe ni, me na miki Lela?
Saratu, me ya kuma faru da Lela?
Me na miki Lela?
Me ya faru?
Lela, gasu nan suna zuwa, za su kashe ni. Gasu nan, gasu nan, gasu nan. Lela, Lela.
Bala!
Lela, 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 za ki kashe ni.
Bala!
Lela, Lela, Lela.
Halin take ciki.
Wayo, wayo.
Sannu, sannu.
Ga su nan, ga su nan za su kashe ni.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
To, kina ji Hajiya. Da na zo na sami yarinya na same ta gata nan a sharɓe a kwance. Sai na ɗauka aljanu ne suka make ta.
Ikon Allah.
To muna ta cikin wannan abubuwa kawai sai na ji tana ambatan Lela.
To,
Lela nan kuma tsohuwar matar Sule ce da ta fita. Kuma aminiyarta ce.
haka.
Ya kamata a ce kin san Lela ma.
Na san shi ne nake jin ki, ina sauraron ki.
To aminiyarta ce tunda ta fita ta auri mijinta kin ga ko ba ta bata ta zauna lafiya ba.
Ai kuwa, ai kuwa.
Yawwa. To shine yanzu da ta zafi ta firgita sunanta take kira. Sai na ce ya kirawo ku. Abin da yasa na ce a kirawo ku don mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaki juna, ba wai don mun gaza ba ne ba za mu yi ba, a'a. A taimaki juna kuma da naku mutanen da suka san wani abu na game da taimako, a yi mata taimako na tsari na karya asiri.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske, haka yake.
Ko? Yauwa karya tambaya. Mu ma nan mu sa mu ma a yi a bincika don har Zariya zan yi waya.
Iko sai Allah.
In ce da Allah a gaya wa malam ga halin da yarinya take ciki matar Sule. To kin ji dalilin da yasa na neme ki.
Yara ne, yara ne harkar ƙawayen nan, harkar ƙawayen nan. Ina kika ga za su zauna lafiya? Mm?
To balle kuma a ce matarsa ce ta fita kuma aminiyarta ta shiga gidan.
Ta zo ta shiga gida. Mm?
A'a, ai kin ga tsokano fitina.
Kunne kake ja wa yaro, kunne kake ja wa yaro, gaya masa kake, amma ni wannan harkar ƙawaye Allah dai ya kyauta.
To ya za a yi da ikon Allah?
Kai, wannan al'amari.
Hajiya, ga wata shawara.
Muna jin ki.
Akwai wani mai magani a unguwarmu, amma fa farko za a fara kafin alƙalami 5,000 ne.
Oh, ke kin ji.
Kin ji wani abu.
Kafin alƙalami 5,000.
5,000. Aha, muna ji.
Wayyo, wayyo Lela, ga su nan,
To.
To, kin ji ko? Kin ji ko?
ga su nan. Za ta kashe ni. Me na miki Lela? Me na miki Lela? Me na miki Lela? Me na miki?
Ikon Allah.
To, kin ji fa haka ake fama.
Sannu Saratu. Allah ya kyauta.
To kina ji? Wannan ma ai ba sai Sule ya ji ba.
Allah ya sauwaƙe. A'a, wannan ba sai ya ji ba. Ai ko ke irin ƙoƙarin da kike akan yarinyar nan ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ja da rai.
Yawwa.
Allah ya ba da lada.
To ni yanzu ko ni da ki dai 5,000 dai Allah na tuba za a bayar, kake ji komai za a baki.
Za a bayar. Eh. Yanzu shi malamin zuwa ake a kai mutum ko kuma kiransa ake yi?
Eh, za a iya kai ta ai. Za a iya kai ta.
Ba ma haka ba, ko wani abin zai bayar a kai mishi tunda kin gaya mishi larurarta cewa muna zargin jifa ne da ya ba da taimako zai iya haɗa ma har da na aljanin duka.
Eh.
Duk zai haɗa mata.
Eh, sai a ce da abin kamar jifan aljanu kuma sai ake tunanin kamar jifa ne.
Eh, tana ambata sunan wani mutum daban.
Eh, tunda tana ambata wa sunan wani mutum. Kai, wannan al'amari Allah ya kyauta.
Allah ya sauke.
Amin, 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 amin.
Sai addu'a.
Allah ka shiga lamarin.
Wannan banda kana iya ƙoƙari akan yaran nan wai an girman ma kai baka huta ba.
To bari ga miki Sila da kike ji da gani a tsaye nake akan shi dare da rana, addu'a yi nake in karɓo masa rubutu, tsimi ne na shafawa ne na ɗaurawa ne, in ba dan haka ba shi ma da bai kai labari ba.
Ga bakinka da kake ta fama kai ma kake gaya wa Allah.
Shi ne nake gaya maka kake zaune tsawon dare.
To Allah ka tsare mana iyali, Allah ya kare.
Amin amin, Allah ya kare su dai.
Wai yara sun girma ma wai baka
Wayyo Lela,
Kin ji ko?
huta ba?
wayyo Lela,
Sannu.
Aikin kenan.
ga su nan. Lela kar ki kashe ni. Me na miki? Ah, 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 ah.
Sannu ƙawa. Sannu.
Iko sai Allah.
Aikin kenan.
Sannunku da ƙoƙari.
Allah ya shiga lamarin. Allah ya shiga lamarin.
Allah ya ba da lada. Allah ya kyauta.
Allah ya shiga lamarin. Ba komai.
Allah ya sa a ci makarin maganin nan.
Amin amin
Amin.
Allah ya sa a dace.
amin.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
To alhamdulillahi. Ai abin da yasa nake gaya ma kenan ka ban nan je gida. Yanzu da na je ina zuwa na yau tsohuwa jawabi, na ce mata gurin mai gidana ne ma abin ya faru, ta ce ɗauki laƙani tafi.
Ikon Allah.
Ikon Allah.
Dama Malam Bala ka san wani abu muke zaune da kai muke ta fama kana kallon mu ga magani a gonar yaro?
A'a, ai irin haka sai ta faru, za ka nuna waye kai.
To yanzu Malam Bala me ya faru?
Ikon Allah.
Yanzu man Bala, ba surutu za ka yi ba.
Na'am. To,
Me za mu fara yi?
farkon abin da za mu yi shine akwai kana da wata dorina ne a gidan nan?
Dorina.
Eh, in ba dorina ciran wayar rediyo.
Malam Bala me za ka yi kuma da dorina?
To za a samu.
Bulala ce za a yi mata ɗaya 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 guda 71.
70?
71?
Malam Bala sai ka halaka ta, ita za yi wa?
A'a. Ina ɗora mata ta da ɗayan zan kashi.
At! At!
Saratu?
At!
To ai gashi ta tashi.
At!
Saratu.
Saratu?
At!
Ikon Allah.
Ai ta samu lafiya ma.
To,
Me ya faru?
Alhamdulillah ta ma samu lafiya.
Wayyo, sweetheart.
Sannu. Sannu ko?
Sannu.
Sweetheart.
Sannu.
Umma. Umma lafiya. Kai Malam Bala me ya kaka cikin mutane ka tsaya a cikin tsakiyar mutane a falo ka wani tsaya ƙerere da kai?
Ke kuma mutum ya zo zai taimaka mana. Kina wani maganan kuma ke daidai.
Ka ci waraka har ta samu.
kwantar da hankalinki. Eh, magani ne ake miki.
Ka ji cikin hukuncin Ubangiji ta samu lafiya. Mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kaga aiki ko?
To gashi har ta tashi ai.
To, ai shi ne abin da nake
Sannu ko?
Sannu.
gaya muku. Ka san Allah ya mana shafin ido da mun ga maƙaryaci muke ganewa.
To.
Billahi lazi ko ki ta murmura ce ka ga ƙarya ce ba komai a ciki.
Ha. Bala kamar yaya.
Bismillahir.
Ki murmura ce, ka ganni nan ba ƙaramin kitimurmuri ba ne. Allah ya daɗe da ran hajiya. Wannan da kike gani billahi lazi kitimurmura ce.
To, ikon Allah.
Au.
Wai me kake nufi ne da wannan
To
Ba mu gane ba.
magana?
kai.
Kitimurmura aka shirya ku kwance fuskar wannan ɗaurariyar mai ɗaurin fuskar za ki ga jawabi. Kwance fuskar ta hajiya.
Ita wannan ɗin wace ce wannan ɗin?
Me ya faru? Me yasa za a yage?
Ya ke kike gani?
Wace ce Malam Bala?
Ita ce uwar shegar kitimurmura.
Cire mana hajiya, cire hijab
Wannan da kike gani, wannan da kike gani su ne suka yi kutukutun.
Ke? Cire wannan abun kya ma sha iska.
Cire hake da Allah.
Cire.
Hajiya dan ba kusa nake da ita, ki yage aka ce miki. A'a.
Cire mu gani.
Yawwa. Cire.
La haula wala quwwata.
Kin gane ko?
Ba a bai fiye warware shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya shigo. Shigo hajiya. Allah ya tashi munafukai. Shigo. Kin ga wannan? Wannan ita ce. Hajiya ga ta nan. Billahi lazi ita ce. Duk inda kika ga munafuka wannan, idza ja akal munafiquna to ga ɗaya.
Ke? Dago kanki kalle ni, ni ce mahaifiyarta.
Munafuka algunguma, mai shekara da shekaru muna ba yar mu tarbiya, lokaci guda ki zo ki tsaya tsayawar daka ki kwarkwance ta, ki koya mata saka a mugun zare. Ke kuma kike kallo na, kin yi mamakin gani na ko? Ai tunda na ji ki da kunne na, na ɗauki mataki akan ki, na kuma yarfa miki idanu nake gallan shiga ki da fitarki, duk wani motsin ki.
Ba abin da ya fi bani haushi, ni fa shigowa gidan nan da ake yi, na gaya miki bazawara wacce ta shekara guda da wacce ta shekara biyu da wacce ta shekara uku ta fi bala'i.
A'a,
Ina gane su da sun haro gidan. Ai matsalar ita hajiya ce mai kwashe-kwashe. Kowace ƙawa ta kwaso.
Ai shi yasa tunda na kyalla ido na ganka na ce Allah ya haɗa su da mai gadi mutumin arziki wanda yake musu tankaɗe da reraya. Ka duba ka ga irin wannan shashanci. Kin yi zaune kin yi simi-simi da ke. Ki kama hanya ki je ki gaya wa malamin naki munafiki algungumi macuci abin da ya kulla tun da wuri ya kwance shi. Aika aika da ya lalata ta. Ko ba haka ba?
Haka ne. Kuma ma matsalar banda ita hajiya kan ai ba dan ita hajiya tana sakin fuska ba. Ai da kowace almura da ka ƙofa zan riƙa mai da ita zaga ta bayan hajiya ki fita. Ko takalmi billahi lazi ko fatala ba za ki ɗauka fita.
Kin baro naki gidan mijin baki gidan Goje baki na ƙaura.
Fita. Hajiya bari in raka wannan. Billahi bari in raka.
Maza. A'a. Ki ga muguwar yarinya? Ke kin kashe naki auren kin zo kina nema ki kashe mata. Ke kuma algunguma. Algunguma mara kan gado shashasha wacce ba ta da tunani. Wannan sun ɗin da take da kai koya miki wannan hikimar ta yi don ta shige gidan ta aure miki mijin. Ba ta sa kina uwar mijinki fitsara ba? Kina wahal da ita, to da za ta shigo gidan kya ga irin tarbiyya, kya ga irin lallodin da za ta yi ta ne mata biyayya. To ki kiyaye ni kan ƙara ji kan ƙara gani, kin ji na gaya miki. Ma wai tukuna da nace ki je ki bata haƙuri, ki durƙusa gwiwa biyu ki bata haƙuri, kin je? Kin bata haƙurin? To kan in ƙara ji. Duk aikin da kika san haƙƙinki ne a cikin gidan nan ke zaki kayanki. Yawwa, a girka abinci kafin ta buƙata an je an kai mata. Ba zai yiwu a ce mata ta haifi ɗanta yana da rufin asiri sannan bata huta ba. Mara tunani kawai. Na ƙara ji na ƙara gani.
Cire Kin gane ko wace ce?
La haula wala quwwata illa.
Wannan da kike gani su ne suka yi kutukutun suka kawo maganin da ita da yar uwarta suka kawo maganin da aka yi wa hajiya a nan gidan.
Subhanallah.
Ba ni ba ce Zulai ce.
In ba ke bace kika kawo yanzu uban wato doki.
Ka ji wai har tana da
La
Kaga yarinyar nan.
bakin magana.
illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sule. Wannan yarinya a gidan nan muka zo na tsaya tsayuwar daka ne wa yarinyar nan wankin babban bargo, na ja mata kunne kan ƙara ganinta a gidan nan, kaga kuma ta inda ta bullo algungumar yarinyar nan munafuka, wato kuma tana kika sake wani sabon shirin ko?
Au, ita ce yarinyar da ake ban labari an kore ta ɗin nan ba.
Ita ce ta ɗauka ni ƙaramin kitimurmuri ne, to ran da ta fara zuwa ta wuce ta gabana da wannan rufin idon na gane ko wace ce. Amma sai na rikimo na ce shiga, sai na rufta kikin zo ƙarshe gashi an zo gurin ita da wannan ɗin duka kitimo.
A'a, ita ce mara zuciya ko ga uwar rashin arziki nan.
Suka cuce ni. La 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 la.
Saratu, ashe baki da mutunci, wato duk abin nake ga miki baki yarda da shi kenan? Kin gidan da ashe ba ki da mutunci, yarinyar nan ashe baki da mutunci.
Ya haƙuri hajiya.
Haba hajiya, yarinyar nan gaya mata nake, gaya mata nake, amma ba ta yarda da abin da nake nuna mata.
Yi haƙuri sai ki ji mata ciwo. Au. Yi haƙuri.
In zo in kori yarinyar nan daga gidan nan ki kuma dawo da ita ku sake kulla wani sabon makirci.
Kalme.
Ke tashi ki fita ki bar gidana.
Ita ma ba saurara mata zan yi ba, ita ma ba ƙyale ta zan yi ba.
Tashi mana ana magana. Tashi mana tsaye.
Mara mutunci. Ai ba salin alin za ta tafi ba.
Yara ƙanana sai kilbibi yanzu dubu wani ƙaramar yarinya kin iya munafurci da gulma.
Kin ga yadda na riƙe ta ɗin nan ram, ba inda za mu tsaya sai police station. Police station.
Sai police station na san DPO billahi lazi su
Idan na je a kira iyayenta su zo a yi musu iyaka da wannan yarinya, ban san gaminta da ita ba.
uwar ki murmura
Ta ki zama a gidan miji, ta dage sai ta kashe wa yarinyar nan aure kenan.
Gaskiya ne, a kai ta wajen 'yan sanda.
ta
To mu je.
Bai kamata a bar ta haka ba.
ɗauka ni ƙaramin kitimurmuri ne.
Mu je. Mu je.
Ai ran da ta fara wucewa,
Man bala ka bi hajiya, ba hajiya.
Ai ram, ka ga yadda na
ran da ta fara
Ba
riƙe ta?
wucewa mu
hajiya, ba hajiya.
Ai ba ta tafi ba hannuna.
je an gama.
Ka bi hajiya zan ba da kuta mun
An gama, na san DPO, na san DPO, billahi lazi na san DPO.
Na anguwan nan za a je a ajiye ta.
Au, ran da ta wuce fa na gane ita ce fa kitimurmura banza kitimurmura wofi.
Yanzu ke Saratu in ma ke in kina da kunya ma ke magana?
Ni za a yi wa wannan.
Eh, duk abin da kika aikata kuka cuce ni nan ina uwar mijinki ki sa in miki wanke wanke in miki shara in wanke miki ban ɗaki. Eh, kuma har kina da bakin da zaki magana baki risina ba, ba ya kamata ki ba da haƙuri ba. Yanzu ke duk tarbiyyar da uwarki take nuna miki, to billahi allazi la ilaha illa ki mai da hankalinki da duk abin da kai shuka sai ka girba, abin da kai shi za a yi ma.
Idan baki ƙoƙari kin nemi gafara gurin mahaifiyarki ba, billahi lizi ba za ki ga daidai ba, saboda iyakacin kokarinta tana yi, amma saboda ke ba ki jin magana, sai shashanci, sai zuciya.
Kawai fa shi malam
Dalla dalla kiwo mutane shiru, dalla dalla kiwo mutane shiru.
Ba na son ki magana ki da Allah.
Kiwo mutane shiru. Kuma wannan abin karki ɗauka haka zan ƙyale shi. Wannan ai wulakanci ne. Ki kullum a hana ki wannan sai ki ɗauko wannan, a ce ki bar wannan sai ki bar.
Wallahi Sule, wallahi Sule, in banda ina ganin mutuncin iyayen yarinyar nan, musamman mahaifiyarta yanzu da take na gane cewa mutum ya kware ce, ta ba ta tarbiyya, wallahi yau da sai ka saki yarinyar nan, sai na sa ka saki yarinyar nan, wallahi ba abin da zai zauna da ita nan gidan, tunda makira ce ba ta jin magana. Kullum sai ke da Allah ki tashi ki ba mutane guri.
Gaskiya ƙawata baki da dama. Kin san har muka je asibitin nan jikina ɗarɗar yake, nake ganin kamar asiri na tonuwa zai yi.
Haba, tuni na gama da shi. Ai kamar yadda na faɗa miki, da zaran kun shiga mota ki min text, ai fa ina ganin text ɗinki sai na maza na shige asibiti. Na je na ga likitan, na gaggaya mishi duk abin da nake ciki. Ya ce min ya amince. Lokacin da kuka shigo asibitin ina gefe ina kallo kuka yi fakin.
Allah. Gaskiya na gode wa Allah da ya ban ƙawa irin ki. Inda ba ki ai ban san yadda zan yi ba, asiri na tonuwa zai yi.
To. Azzalumai, munafukai, Allah ya tona muku asiri. Duk wani shirin a nan ɗina yake. Ba abin da ban sani ba, ba abin da ban ci ba.
Wannan kuma wata tsohuwa ce mai laɓe, ki ce ke da mijinki ma cikin dare laɓe ake yi.
Na ce miki kakan laɓa ake yi, mara tarbiyya, wacce bata gaji tarbiyya ba, iyayenta ba su koya mata tarbiyya ba, sai gantalin banza da yawo gida-gida da kilbibi abin da kika ke da Allah gafara can.
A'a, dakata, surukarki za ki nuna. Dan ita kike da sauran kima a idonta saboda tana auren ɗanki. Ni wallahi ko a tasha na ga tsohuwa mai laɓe a gidan ɗanta ba na saurara mata.
Ƙawata, don Allah ki yi haƙuri. Kin dai zo kin gani, haka nake ta fama.
Ke da Allah ya mana shiru. Tasha, dama ke kama kika da 'yan tasha, ke biki ganki ba, kamar ki ɗaya da 'yan tasha. 'Yan tasha mutunci ne da su? Duk wanda aka ce wannan kamar ɗan tasha ai ba shi da mutunci, mutumin banza ne. Ke mutumiyar banza ce, ba ki da kirki, ba tarbiyya, ba hankali, sai gulma ya ki samu miji. Wani namijin arziki ne zai fito ya aure ki? Ai sai mara hankali irin ki, mara kirki, mara mutunci irin ki zai aure ki. Ma mara mutuncin ma da ya san mutunci ka sama zai aure ki ba, saboda kina yin gulma.
Kin ga ƙawata, don Allah ki yi haƙuri, kin dai zo kin gani, kin ji kuma da kunnen ki, haka nake ta fama ni ma.
Ƙawata kar ki damu, ke zan ba haƙuri, kin san dama an ce yanayin tsufa yanayin ƙuruciya.
Wallahi haka nake ta fama, ki yi haƙuri, ma yi waya kawai.
Haka dai mara tarbiyya. Na buge ni zaki wallahi da kin taɓa ni na rintsi da na kin ga da kin sha mamaki.
Ni ma
Waye zai ke ba ta yi mana shiru sakariya kawai wawuya wacce bata san ciwon kanta ba. Wa zai auri wannan? Dube ta, wa zai aure ta? Ke kuma sha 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 mara hankali. Wawiya kawai da bata san abin da take ba. Sakariya. Allah Allah wadaran naka ya lalace wajajen dawa ya gane gida. Sha sha. Tunda makira ce ba ta jin magana. Kullum sai ke da Allah ki tashi ki ba mutane guri.
Da Allah tashi, tashi ki tafi, tashi ki tafi ɗaki. Ni ba na san tashi. Kin shimi shimi abu kamar munafuka.
Zungui zungui.
Kin ga yadda yarinyar nan ta ɗaga min hankali inna.
Zungu zungu da ita
Kwana na yi, kwana na yi ine mata addu'a, ashe ƙarya take gashi.
kai ma suna duk da kai idan ina gaya maka gaskiya baka yadda, sai ka riƙa ganin kamar ina ni mutum yadda ce ina gaya maka magana kai na bai waye ba. Wai ku kanku da waye kenan. Yara ƙanana mata su ta zuba muku wayo da iskanci kala kala kuna ɗauka. Wanda Allah yana tsare ka. Kai baka so a gaya maka kai saboda ku ƴan boko ne, ku ilimi duk abin da aka gaya muku ku wata mu mutanen da ba mu san zamani ba. Kuma ana gaya muku gaskiya ba ku aji. Dubi da irin wannan aiki. Eh? Suka sa ni na riƙa wanke-wanke da shara da wani ashe duk su suka yi wannan makircin. In ban da ma Allah ya taimake mu muna da tsari, mun nemi tsari gurin Allah ya tsare mu da taimako. To gaskiya za a sake ɗaukar mataki. Sai an san me za a shirya nan gaba. Sai mun yi magana ni da kai. Gaskiya. Ka ji ni da kyau.
Amma gidan nan akwai damuwar Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman
Abokina,
Dakta.
Matsalar nan ba daga gare ka take ba. Matsalar nan a wajen matarka take.
Kamar yaya? Ban gane ba, dakta.
Matarka ba za ta haihu ba.
Ban gane ba za ta haihu ba, likita.
Har sai ta faɗi lokacin da ta ɗebar wa kanta.
Lokacin ɗebar wa kanta? Lokacin me? Saratu, lokacin me kika ɗebar wa kanki? Eh? Akwai abin da kika sani kin yi ne da yake ɓoye min?
Yana da kyau tun farko ki sanar da shi akan wannan tsari da kika ɗora a kanki na cewa ga lokacin da yake so ki haihu. Tun farko ya kamata a ce kin sanar da shi.
Saratu, ki min bayani mana. Menene, me kika je kika aikata? Ko akwai wani abin da kika sani kike ƙoƙarin ɓoye min? Kika bar nake ta shan wahalar nan. Ki magana min.
Abokina, wannan abu ba abu ne da za a zo a tada hankali a kansa ba. Saboda babu abin da za mu iya yi, babu abin da za a iya yi. Wannan lokaci da ta ɗiba babu abin da zai iya faruwa har sai wannan lokacin ya samu. Saboda haka yanzu ka ga ɓacin rai ko tada wannan abin nan ɗin duk ba shi ba ne. Sai a yi haƙuri a jira lokacin. Abin da nake son fara tambayar ki da farko shine ina mijinki?
Gaskiya ba ni da aure.
To kin san dai wannan abin da kika zo a yi miki doka ce. Ba a yin sa sai idan mutum ya zo da mijinsa ake yi. Agreement ne tsakanin mata da miji suke son su ga lokacin da suka ƙayyade suke so su fara samun haihuwa. Kuma ke baki da aure, ya kike son a yi miki?
Eh, ina da dalili ne shi yasa. Kaga ina karatu kuma kwanan nan za a min aure. Ban so aure na ya dakatar da karatuna, ma'ana ana min aure in samu juna biyu. Kaga idan na samu juna biyu dole mijina za mu fara samun matsaloli da shi. Zan kula da 'ya'ya ne ko zan kula da karatuna? Ni kuma gaskiya na fi so sai na gama digiri ɗina zan fara haihuwa.
To aure yake so zaki kuma sai yanzu sai ki zo a yi miki wannan abin tun yanzu. Yaushe kuke sa ran yin auren?
Auren nawa ba zai kai shekara ba kuma haɗin gida ne.
To kin san dai wannan abin kamar yadda na gaya miki a farko doka ce. Ba a yin sa.
Likita, ai taimaka min za ka yi tunda na kawo maka uzurina kuma na faɗa maka cewa haɗin gida za a mai da shi. Ba na so mu samu matsala ne ko in ce iyayenmu su rinƙa samun matsala ta tsakaninmu. Kaga idan har na gama shekara 5 ɗin nan na gama digiri ɗina zan iya haihuwa.
Amma tunda kin kawo wannan uzurin naki, to za mu iya kallon uzurinki na wannan dalilin da yasa kike so ki ba kya so ki samu matsala akan karatun ki ne yasa kike so a yi miki wannan abin nan, ko ba haka ba ne? Domin akan samu irin wannan mata su zo su ce kawai irin wannan dalilin da kika kawo cewa za kin kusa ki aure ko kuma za ki auren ne, su zo su yi amfani da wata damar su a yi musu irin wannan abin nan wanda kin ga ba daidai ba ne a yi musu a yi haka. Amma tunda ki faɗi wannan ba matsala, zan san me za a yi miki.
To shikenan, na gode likita.
Na shekara nawa kika ce so?
Eh, na shekara 5 nake so a mun.
Shekara 5? To ba komai, ba matsala insha Allah. In kin fita dai yanzu kawai kin magana da ita na san sai in rubuta mata abin da ya kamata a yi miki.
Ni likita wannan abin fa ya rikitar min da tunani. Saratu, wai wani lokaci kika ɗauka? Me kuma kika yi?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Masu kallon mu, Shine shirinmu na wannan satin. Idan akwai wani irin labarurruka ko sakuna da kuke ganin ba mu taɓa ba a cikin sakuna da suke faruwa a cikin al'umma, ko akwai sako da kuke son ku ga mun fito da shi daga cikin wannan, za ku iya neman mu a handle ɗinmu na Instagram, wato Zaman Aure Series akan Instagram, akan Facebook za ku ga Zaman Aure Series. E ko kuwa kwa iya neman mu a wannan lamba da yake rubuce a jikin screen ɗin nan domin ganin kun turo mana saƙonni ko labarurruka irin waɗannan da kuke son mu nuna al'umma da yake faruwa a ciki. Yadda za a yi ƙoƙari a gyara matsalolin aure ba tare da an yi saki ba. Yadda za a yi nuni wa mutane akan halayyar da suke yi ba mai kyau ba ne. Sunana Ahmad Abifa, mashirin wannan shirin, nake ce muku bisalam.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.